Baba Suda, Sarkin Labari.
Al'amarin dai ya samo asali ne daga cakwakiyar zaman gidan haya.
Akuyoyi na kawo guda biyar cikin gidan, sai ta daina mun magana kwata-kwata.
Kuma wai saboda tsaro ba don tsoro ba tana yin girki da wanke-wanke, kuma duk a lokaci guda tana gadin akuyarta, amma wai ga mamakinta. Ta ba ta ruwan ƙanzo kenan ta sha ta tafi ɗauko ɗanɗanon miya, kafin ta je ta dawo wai abokiyar zamanta har ta kwance akuyar ta ba wa ‘'yan adaidaita sahu sun gudu da ita.
Da na haɗa ruwan ƙanzo na je na kai wa akuyoyi. Ai kan in je in ɗauko magi sai na ga babu guda ɗaya, sai na gudu ina fita sai na ji ƙara a daidaita sahun ta tafi.
To wai ashe faɗa suka yi da mai gidanta aka zo ɗaukanta a baburin adaidaita sahun za ta iyaji.
To da yake da safe mun yi magana da shi, na kira shi na ce mai ya zo ya kai ni gida. To bai zo ba sai a lokacin da ya zo sai na fita. Ni kuma wallahi wallahi ko Kur'ani za a ban zan dafa, ban san inda akuya ta taɓa ta.
To ita dai ta yi tsalle ta dire ta ce ba za ta lamunta ba, akuyarta mai tsohon ciki ce, haihuwa ko yau ko gobe sai an biya ta kuɗi ko akuya.
Ta fito min da kuɗin akuyata ko akuyata.
Tabɗijan, to za dai mu ji yaya aka ƙare da wannan rikicin ɓatan jar akuya daga tafiya ɗauko magi duk dalilin gidan haya, amma kafin nan. Masana harshen Hausa sun yi fatan za a fara ganin matasa suna yin aski soli wato ƙwalkwabo.
Insha Allahu aka yi mutum gaban wanzami a aske kansa tas domin shan iska da ƙarin lafiya.
To ku biyo mu, mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Wadda gabanin manitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mataimakin kwalejin shari'a ta Aminu Kano wato Legal Barista Dija Isa Hashim ta buƙaci malamai su rinƙa jan ɗalibansu a jiki don sanin matsalolinsu domin magancewa. Barista Dijan ta buƙaci hakan ne yayin ƙaddamar da ginin shataletalen Autonomy Square na makarantar da shugabannin ƙungiyar ɗaliban law na shekarar 2015 da 2016 suka fara, na wannan shekarar ta 2023 suka ƙarasa. Aka kuma saka sunan Barista Dijan. Ta ce ta jansa a jiki ne ake gane matsalar su sannan a santa inda za a magance su. Babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta Ƙofar Kudu ta yi watsi da takardar tuhumar da 'yan sanda suka shigar da ƙarar wasu mutane biyu gabanta, wato Abubakar Adam da Salmanu Salisu, kan zargin cin amanar wani mutum mai suna Gazali Muwaffaq kuɗi har naira miliyan 58. Mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ya yi watsi da shari'ar ne sakamakon rashin ingancin takardun tuhumar da ake wa wadda ake zargin. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a. Wanda ya kalli batun koya karatu uwar gida ta koya wa mai gida, wani ango ya auri Hafiza.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda, gaskiya na taya ango farin ciki, Allah ya zarnar da su lafiya da amaryarsa mahaddaciya." Daga Abubakar Jafar Khalifan Fada. Gaskiya wannan ango kayi dacen amarya, kaga ko dan ita ka zama alaramma. Sako daga Mansur Ma'aza Hassan Kibiya. Salam Baba Suda, gaskiya na yi farin ciki da wannan amaryar, da ma ni na same ta da ta ringa koya min karatu, in ji saƙon Muhammad Ibrahim. Shi kuwa saƙon Ibrahim Abdullahi ko cewa yayi, amarya mahaddaciya, masha Allah, Allah ya zaunar da ku lafiya. Salam Baba Suda, wannan abu yayi musamman ma in ta auri alaramma. Sako daga Usman Muhammad. Za mu karkare da saƙon Nuruddin Muktar Abdullahi inda ya ce, "Salam Baba Suda, Allah ya sa ango ya zama alaramma kamar amaryarsa."
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun ƙalubalen zaman gidan haya ne, zaman haɗaka wanda yake buƙatar haƙuri da kau da kai da ma kuma kai zuciya can nesa. Tun da dai zaman tarayya ne, ƙofar ɗakuna kusa da kusa, gashi kuma an yi haɗakar tsakar gida da kicin da ma ban ɗaki.
Kuma yadda wannan ya biya haka shi ma wancan ya biya, don haka nan da nan da zarar rashin haƙuri ya gifta sai ka ga ‘yar matsala ta faru. Kamar yadda ta farin a unguwar Kwarin Barka tsakanin wasu mazauna gidan haya guda ɗaya saboda zargin akuyoyi sun tare waje.
Da akan awakan ne, kuma ni da ita ban buɗi baki na ce mata awakan nan sun takura ba. Mai gidana nake wa ƙorafi, shi ma kuma a ɗaki ne nake mai ƙorafi, nake cewa awakan nan kaga da shiga haki, kalli fa ba mu da sakewa a ɗaki inda suke, yana kallon ɗakin mu, kuma ko ya labule ya ɗaga ana gano mu a cikin ɗaki, kuma a jikin ban ɗaki ne. Mijinta zai zo ya tsaya a gurin, ita ma za ta zo ta tsaya a gurin. Uzuri zai kama ni zan shiga ban ɗaki, wataran yana tsaye a gurin, haka nake haƙura na shiga ban ɗaki. Shi ma kuma yana so ya shiga, wataran tana tsaye a gurin sai ya bari ta matsa daga gurin sannan ya shiga. Kullum da daddare za ta zo ta tofe awakanta da addu'a akan bata yadda da ni ba.
Ka ji wai har da tofa awakai da addu'a cikin dare rigakafi kar ƙulumboto ya taɓa su. To al'amarin dai ya haifar da rikicin ɓatanjar akuyar guda ɗaya, daga tafiya ɗauko sinadarin miya ana yin girki, duk da yadda mai akuyar ta ce ta kasa ta tsare tana gadin akuyarta. Don ko a lokacin ma tana yin girkin da wanke-wanke kuma lokaci guda tana gadin akuyar, amma wai ga mamakinta. Ta ba ta ruwan ƙanzo kenan ta sha ta tafi ɗauko ɗanɗanon miyar kafin ta je ta dawo wai sai ta yi zargin abokiyar zaman hayar ta kwance akuyar ta ɗora wa ‘'yan adaidaita sau sun gudu da ita.
Ina girki ina wanke-wanke, da na haɗa ruwan ƙanzo na je na kai wa akuyoyi. Da akuyoyin duk gasu nan. Ai kan in je in ɗauko magi in zo in ɗauko wannan tukunya da na kai zan yi wanke-wanke, sai na ga babu guda ɗaya, sai na gudu lunguna na ɗauko hijabi na saka, ina fita sai na ji ƙara a daidaita sahun talu ta tafi, sai na tiris a gaban su.
To a nata ɓangaren dai ta ce ita bata ɗaukar mata akuyar ba, kuma bata gayyato ‘yan adaidaita sawun ba, hasali ma faɗa suka yi da mai gidanta ɗan uwanta ya je zai ɗauke ta a baburin adaidaita sawun za ta yi yaji.
Da yake da safe mun yi magana da shi, na kira shi na ce mai ya zo ya kai ni gida. To bai zo ba sai a lokacin. Da ya zo sai na fita, ina fita kuma ban san me ya faru ba, ban san sanda akuyar ta fita ba. Sakinta aka yi, kwancewa ta ban sani ba, amma ta ce wai ta ji tashin babur, ta gani da adaidaita sau har guda biyu. Ɗayan an ɗora mai akuya wai ya tafi, shi kuma ɗayan sai daga baya ya tafi, ta zo ta gan mu da shi. Ni kuma wallahi wallahi ko Qur'ani za a ban zan dafa, ban san inda akuyar ta taɓa ta ba.
To mai gidan nata dai ya ce gaskiya ne sun yi faɗan cikin dare da mai ɗakin nasa, har ma ya ce ta je gida da kansa, amma sai dai bai ba ta kuɗin mota ba. Shi ya sa ma ta kira ɗan uwanta mai adaidaita sawun shi ne ma ya haƙurƙurtar da ita shi ya sa ba ta yajin ba.
Ɗan uwanta ne ya ba ta haƙuri akan rayuwar da ake ciki yanzu, ta yi haƙuri ta zauna mata da miji sai Allah. Daga wannan ya sa ma bata tafi gidan ba, ta haƙura. Matsala muka ɗan samu da ita, sai na ce ta je gida. To ba ta da kuɗin mota, tun da ani ban ɗauka na ba ta ba saboda raina ya ɓaci, na ce kawai ta ware. To bacin na tafi sai ta kirawo shi ta ce ya zo ya kai ta gida. To wannan tsiwon fa da suka yi, kawai ta nemi akuya ta rasa, ta ce sun ɗauke mata akuya.
To ta dai ce wai ai tun asan da aka kawo akuyoyin gidan ta fara yi mata wani irin gani-gani har ma ta daina yi mata magana gaba ɗaya.
Akuyoyi na kawo guda biyar cikin gidan, sai ta daina mun magana kwata-kwata. To a nan ne furucinta sai ta ce ko ki kwashe su ko ki gani. Ni kuma na ce in dai wani abu ya same su ita ce. Ta fito min da kuɗin akuyata ko akuyata.
Ba za a yi sulhu ba?
A ba sulhu. Ta fito min saboda ai da muka tare ma tana ta wani irin cika tana batsewa, wai mu gurinmu yafi gurin ta kyau kuma yafi tsada.
Wai ganin ana gida.
To al'amarin fa ya gagari sulhun dan sun tafi sai sun dangana da hukuma, kuma duk dalilin gidan hayar.
Kai, gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya yi nashi, ko babu kuɗin buga kwano ya samu ko shimci ya zuba sama. In kai haka ka hita ƙargage tun da ka huta da biyan haya.
Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne zaman haya.
To, baban gida Kakadawa, mu ma muna addu'ar Allah Ubangiji ya hore wa kowa ɗin, amin. Amma dai mun yi tambaya a Facebook, ko ta ya za a magance irin wannan matsala? Ga jakada Ahmad Garzali Yakubu da abin da mutane suke faɗa.
Sammani ya Musa, da ra'ayinka za mu fara, kace Baba Suda, rikici ba zai ƙare ba sai in har Allah ya hore wa kowa nashi. Bashir Yusuf shine ra'ayinsa, shi ma dai fatan yayi da fatan Allah ya hore wa kowa ya daina zaman gidan haya. Sunusi Sandale ya ce abu ne mai wahala, yara suna jawo faɗa, matan aure su ma suna jawo faɗa, wasu mazan ma sun cika ɗaukar magana, su da kansu suna jawo faɗan. Fatan ma Allah ya hore mana gidajenmu na kanmu. Musa Abubakar Yarge ya ce Baba Suda, gaskiya kawai mu yi fatan kowa Allah ya bashi kuɗi ya yi nasa, ko kuma gwamnati ta yi nata sannan ta sauƙa mutane. Safiyanu Mustapha ga yake cewa Baba Suda, Allah ya hore kowa abin da zai sai mahalli. Abba Dogo Sani Jambulo ya ce ai kowa unguwarmu a wannan satin an yi har sai da mijinta ya sake ta, Allah dai ya sa mu dace. Adamu Shehu Kwankwasa yake cewa gaskiya kowa sai ya haƙuri duba da halin da ake ciki na yanzu. Allah ka mana mafita. Nana Khadija Abdul Kura take cewa cap, ai lamarin zaman gidan haya ba sulhu. Allah dai ba kowa gidan kansa. Wannan shine ra'ayin Prince Mai Rago Kura. Muhammad Mutaka Kala zuwa ciki ke cewa idan ana so a magance rikicin gidan haya to kowa a yi mai banɗakinsa daban, kicin ɗinsa daban. Aminu Adamu Malam Madori ke cewa muna addu'a Allah ya wadata kowa ya mallaki nasa, amma magance matsalar gidan haya abu ne mai wuyar gaske. Ahmed Rabiu ya ce Baba Suda, gaskiya gidan haya wato laluri ne, Allah dai hore kuwa kawai. Mubarak Rabiu ya ce Baba Suda kenan, ai kawai mutum ya yi addu'a Allah ya hore masa ya gina nasa. Musa Ali yake cewa mafita ɗaya ce kawai, mu koma ga Allah, idan muka yi haka kowa zai samu mafita insha Allahu. Ra'ayin kusan ya zo ɗaya tsakanin Aliyu Sarkin Gida da Ƙaddas Kano da kuma Sadiya Aisha Sharif. Kusan duk addu'a suke yi, yayin da Sagir Adam zamu karkare da ra'ayinka kake cewa a yadda wannan rayuwa ta koma haka abu yau da gobe ya canja. Ita kanta ana ƙara mata kuɗi, kaga rikice-rikice ba zai ƙare ba, sai fatan Allah ya hore kowa. Wasu kan daga cikin saƙonnin ra'ayinku akan wannan maudu'i na wannan rana, Baba Suda, gare ka.
To madalla mai dala, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Za kuma mi saɓi zuwa ɓangarenmu na kasuwa. Mu kuma fara da makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa sha sauƙaƙe. Take ci gaba da ɗiban sabbin ɗalibai na sabon zango. A ranakun Asabar da Ladi ake yin karatun kowane zango wata 3, bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin BIP da na BBIP da kuma wanda ake zuwa har gida ko ofis a koya wa mutum. Akwai ƙwararru kuma zuƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar ta Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj a Zoo Road. A ofishin ne kaɗai ake samun damar shiga makarantar, sai a kiyaye. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Marabanmu. To a nan kuma masana harshen Hausa ne irin su Magaji Ahmad Gaya na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi suka yi fatan za a fara ganin matasa suna yin soli sun koma al'adunmu na gargajiya masu kyau da ɗabi'a, tunda dai an yi ranar Hausa a ranar Asabar.
Hakika an samu nasarori musamman ta ɓangarori da dama, misali dangane da taron da aka yi a Bichi, an gabatar da makala tarbiyya a cikin al'adun Hausawa. Insha Allahu aka yi mutum gaban wanzami a aske kansa tas domin shan iska da ƙarin lafiya. Yau an waye gari in dai ana magana gargajiya ta ɓangaren abinci, a zama ma ana koya wa mutum ka ci abinci a gabanka. Ana so ne al'ummar Hausawa su farka daga riƙon sakanar kashin da suka yi wa harshen su da al'adunsu da adabinsu, domin duk waɗannan al'amuran ake ciki ana neman a bar Hausawa ne a harshen su ya ci baya.
To Zainab Aminu Bakorima mai rahoton shafukan sada zumunta ta gano cewa su ma dai 'yan siyasa sun ɗauki hankali da ranar Hausan a shafukan sada zumuntar.
Hotuna da bidiyon da al'ummar Hausawa suka yi ta yadawa a ranar Asabar, wanda ya daidai da ranar Hausa ta duniya, na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. A ranar Asabar ne dai al'ummar Hausawa suka yi bikin ranar Hausa ta duniya, wanda Hausawa da dama suka fito shafukan sada zumunta suna nuna irin al'adunsu na Hausawa, wanda wasu suke nuna irin abincin Hausawa suke ta wallafa hotunan su da yadda ake yi. Wasu kuma suka yi shigan Hausawa maza da mata suna ta wallafawa. Wannan abu ya yi yawo sosai a shafukan sada zumunta har ma da jaridu da dama, inda kowa ya fito yake nuna farin cikin shi da kuma taya murna tare da bikin wannan rana. Sai dai a hannu guda kuma a cikin masu nuna farin cikin su wasu suna wallafa cewa ajiye karin magana ɗaya ko biyu da ka sani saboda wani ya ƙaru, tunda dai biki ake ta ranar Hausawa. Sai dai mutane da dama sun fito sun wallafa wannan karin maganan irin wanda suka sani, wasu kuma da dama sun ƙaru da wanda ba su sani ba, wasu kuma sun yi amfani da wannan dama musamman ma 'yan siyasa inda suka yi ta rubuta karin magana amma kuma na habaici, wanda ɓangare ɗaya ke sukan ɗayan ɓangaren, musamman ma manyan jam'iyyu biyun da muke da su. Yanda zaka ga wani ya zo ya rubuta wai karin magana ne, amma kana karanta abin da ya rubuta zaka gane da wanda yake nufi. Mun tambayi Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, wanda masani ne a Jami'ar Bayero, shin haka damar ranar Hausan ya kamata ta kasance, wasu ɓangare na siyasa su rinka jifan ɗayan ɓangaren da kalamai mara daɗi da nufin cewa wai su ma sun ƙirƙiri nasu karin magana?
Ba abin da suke so irin yawan jama'a. To kuma wannan bikin na ranar Hausa ya fara nuna alamun cewar akwai dandazon jama'a a cikinsa. Don haka ba mamaki idan 'yan siyasa sun kawo jiki. Amma abin da zai ba da mamaki shine ya zamana kuma da zambo ɗin da yarfe da sauran abubuwa waɗanda ake kuka da su a harkar siyasa shi suka shigo da shi. Za su iya zuwa da abin da yake mai amfani, su tattaunawa wacce take ta manufa ta inganta fahimtar siyasa da shugabanci, ta cusa sha'awar demokradiyya a zukatan mutane da kyamar mulkin kama karya kamar irin na soja. Duk suka yi wannan alheri ne kuma za su rabauta. Don haka wajibi ne waɗanda suke riƙe da ragamar wannan tafiyar taka musu birki, ko su tsaftace harshen su, ko kuma su daina shigo musu dandali, yanke cewar wannan filin ba na siyasa ba ne, ma'ana ba na jam'iyya ba ne ko na faɗan jam'iyyu.
Labarinmu na gaba kuma shine yadda alkalai suka yi fatali da roƙon Abba Gida Gida, wato dai Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, a shari'ar zaɓen gwamnan. Abba Kabir Yusuf ya je kotun ɗaukaka ƙara da nufin a ƙi karɓar hukuncin shari'ar zaɓen gwamnan ta shekarar 2023. Gwamnan yana ƙalubalantar yadda kotun ƙarar zaɓen ta karɓi shaidar Aminu Idris Harbau. An dai fafata ne a kotun tsakanin jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna akan nasarar jam'iyyar NNPP a zaɓen gwamnan jihar Kano. Lauyoyin Abba Kabir Yusuf sun yi ƙarar hukumar zaɓe na INEC da jam'iyyar APC akan damar da aka ba Dr. Aminu Idris Harbau na bayyana a gaban kotu. Aminu Idris Harbau yana cikin shaidun da jam'iyyar APC ta kira a shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda ya ba da hujjoji da za su iya rusa nasarar jam'iyyar NNPP. Wannan labari shi ma yana yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, "Oh, shi yasa kenan muka ga an yi taron addu'a saboda Allah ya ba su sa'a." To, ai shi kenan Allah daman na amsa addu'an bayinsa idan dai an yi ta yadda ya kamata. Wasu kuma suna cewa Allah dai ya kyauta, mu dai wanda muke so wanda zai taimake mu ya mana aiki yadda ya kamata. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.